Barka da zuwa taskar Hausa Novels, domin sauraron ƙayataccen littattafan Hausa, nishaɗi, barkwanci, faɗakarwa. Ku danna mana subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawa domin kasancewa tare da mu.
Gwauro kashi na shida. Hey young lady, Saddam ya yi ɗan calling attention ɗin Nasirin. A sanye ta ɗago limsassun idanuwanta ta watsa a kansa. Assalamu alaikum. Wani yar ya ji tsikar jikinsa ya tashi, muryarta ya tafi da imaninsa. Mintsininsa Shurem ya yi ya ɗan murmusa. Abokina, an maka ƙusa, an nuna maka musulunci a zahiri. Ya ba shi amsa ƙasa-ƙasa. Ɗaura fuska yi saboda kar ta raina su, ya wuce ofis ɗinsa. Bayan interview da ya yi mata, tabbas ya san ta ci sosai, amma ya san akwai wanda suka fi ta ci. Amma kawai ji ya yi ya kamata ya ɗauke ta aikin, don haka wajen sakatariyarsa ya je ya duba vacant space da suke da shi. Personal assistant Shiram ya yi deciding ya ajiye ta. Don haka tana zaune aka fitar da printing out ɗin appointment letter ɗinta, aka ce ta fara aiki right now. Ta yi farin ciki sosai, ba wai don albashinta ba. At least za ta samu inda zai sa ta zama busy. Haka ya koya mata komai, ya nuna mata table ɗinta, ya ba ta laptop ɗin wajen aikin da duk abin da ya kamata ya zama nata. Daga nan kuma ya koma ya fara aikinsa na ranar. Ƙarfe 11:45, ta gaji sosai da cike fayil da sintirin ofis ɗin Shiram. Ajiye wannan, ta ɗauki wannan, ga yunwa ta soma ji. Don ko karyawa ba ta yi ba, ga ƙwarzababben Shiram ɗin nan ya shige ofis ɗin Shiram ɗin, sai hira suke suna cika kunnuwar jama'a da ihu. Tattara duk wasu belonging ɗinta ta yi ta saka inda ya dace, ta miƙe ta shiga ofis ɗin gami da sallama. Dakatawa da dariyar da suke tafkawa suka yi suna kallonta kamar sun ga zombie. Limshe ido ta yi a hankali ta dafa tebul ɗin. "Sir, I am off today. Zan je gida, ban yi girki ba. Ba a san zan fara aiki a yau ba." "Oh, ok, a je a yi wa mai gida girki." Caɓa baki ta yi, "Kamar yadda kake enjoying kula taka matan ba. Wa ya ce miki ina da mata? Oh, please." Yarfa hannu ta yi ta wuce tana murmushi. Da sauri ya maimaita maganar da ta yi yana kwaikwayar maganarta. "Oh, please." Gurza kai ta yi tana jiyo sautin dariyarsa, wato dai Shirin akwai barkwanci. Saddam ɗauke wuta yi tun da ta zo har ta tafi, har barkwancin da suka yi da Shirin. Bai ce komai ba, gaba ɗaya tunaninsa baya wajen. Da ƙarfi ya ƙwalla masa kira, "Hai!" Firgit ya zabura ya dawo hayyacinsa. "Me kake kallo?" He sighed softly. Tana da kyau. Nutsuwarta ta musamman ne, muryarta abin kwantar da hankali ne. Lankwashe yatsun hannunsa Shurem ya yi yana kallonsa cikin mamaki yana ɗan tauna cingom ɗin bakinsa. "Kai bacin abokina ne, da na kira ka gaula. To me za a yi da matar wani? Daga ganin sarkin fawa sai miya ta zaƙi. Haba nawa, ba zan gaya ra'ayina a kanta ba. She is too reasonable." Miƙewa Shurem ya yi yana kallon agogon tsintsiyar hannunsa, daidai kiran ‘yar nacinsa na shigowa wayarsa. "It is time already, ga direba ta zo ɗauka na. We can call it a day." Taɓa baki ya yi, gaba ɗaya Nasirin ta gama lalata nutsuwarsa. Wai dama haka take, da ta yi dariya sai ya mata kyau sosai. Da fara'arta ta shiga gida, tun a falo take shaidawa umminta ta samu aiki. Cike da walwala ta je ta yi wanka, ta gyara gashinta. Ta sa wando tirikwata da riga armless, ta kunna ƙira'ar Minshawi a MP ɗinta. Ta sauko da shi a hannu tana mamin da zazzaƙar muryarta. Ta wuce kicin ta ajiye gefe ta fara haɗawa kanta lafiyayyen delicious. Ba ta da sauran damuwa, kawai tana jin ta cikin nishaɗi ne da bata san menene ba. Amma dai ta san lokaci bayan lokaci tana tunawa da kwaikwayon muryarta da Shurem ya yi kafin su rabu, kuma duk inda ta tuna sai dariya ta subuce mata. A haka ta yi girkinta, ta juye a filet, ta wuce ɗakinta, ta biya ta ɗauki sanyayyen Halif milk ta wuce tana ci gaba da bin ƙira'ar ƙur'aninta. Ita dai maman sai binta take da ido duk har ta gama kara kainarta tana falo tana kallon labarai a tashar Al Jazeera English. Nasirin na shiga ɗaki ta ciro wayarta ta kira likita, with broad smile take gayar da likitar, sannan ta gaya mata new improvement ɗin da aka samu da irin nice oga ɗin da ta samu ɗan kirki a matsayin boss ɗinta. Sosai likitar ta ji daɗi, sannan ta ba ta appointment su haɗu bayan sati ɗaya, amma duk wani changes a faɗa mata.
Nasima da iyayenta ta shigo gidan da gutsiran kek ɗin da ta samo a birthday. "Hello Mom, sannu da gida." Tun daga ƙofa maman ta tsare ta, "Mai kaya ta dawo, maza ki je ki cire mata kaya." Catwalking ta shiga yi tana yarfa hannu, "Mommy, kin cika tsoro, to me za ta yi?" Tana zaune a kan gado da laptop ɗinta tana shafawa a hankali. She duly prone to her work. Ba ta son ta tarar da leftover gobe a ofis. Tana so ta tura komai ta laptop ɗinta na gida a flash, yanda tana zuwa ofis pasting za ta yi. Nasima tana shigowa gabanta sai da ya faɗi ganin irin dress ɗin da Nasirin ta yi, ba damuwa ko mishkila a ranta. Sanda ta fara yi za ta juya, karab suka haɗa ido. "Kika saka min kaya?" Wani murtsike fuska ta yi ta fara barazanar ƙarya. "Ai na aza kina nan kina kukan rabuwa da shalailan zuciyarki. Ashe kin bari. Ban son tambayar rainin wayo. Waye ce ki saka min kaya? Rabuwana da mijina da kukana is none your business." Taɓa fuska ta yi, "Oh, that is nice. To dai na saka ne saboda na ga an bar shi a wulaƙance. Ba wanda za a saka mawa a yi masa gayu, amma tun da kin ji haushi bari in cire miki." Shiru ta mata tana kallonta, ta cire kayan, daga ita sai pant da bra ta fice. Ta shige ɗakinta ta ɗaura tawul ta faɗa toilet wanka. Girgiza kai Nasirin ta yi kawai ta ci gaba da aikinta. Tsurawa screen ɗinta ido ta yi ganin shigowar saƙo ta imel ɗinta, can ƙasan maƙoshi ta ce, "What is this person?" Buɗe wasiƙar ta yi a hankali tana karantawa, ajiyar rai ta yi, "Oh Oga Shuram, aiki da kai zai zama so rough ga mutane. Ya za a yi aikin ofis ka turan gida in yi?" Kamar za ta share sa kuma sai ta ba shi amsa a taƙaice. "I no understand very well." "Shikenan, drop your phone number, I will WhatsApp you." Ba tare da ta yi wani dogon tunani ba ta tura masa WhatsApp number ɗinta, ta je ta sauke app ɗin WhatsApp Messenger ɗin ta gama setting. Ta nutsu tana bin saƙonnin da suke shigo mata a hankali. Ba za ta taɓa tuna when last rabonta da online ba, in kuwa za ta tuna to ta fi shekara. Ba a jima ba ta gaya mata magana an yana online. Shiru ta yi tana kallon hoton kan DP nsa. Gayan nan kyakkyawa ne, yanzu kuma da na ƙare masa kallo a hoto sai na gane shi ɗin na musamman ne. Aush, zuciyarta ta raunata. Kawai sai ta ji ta baiwa kanta da kanta dariya, ta kuwa ƙyalƙyale ta dariya. "Hello young lady," reply ta masa da "Hi mister." Emoji ɗin dariya ya turo mata. "Af, na manta, ashe fa matar aure ce. Hope dai mijinki baya gefenki. Kar ya kawo min naushi ta screen." Dariya ta ɗanyi sannan ta basar da tambayarsa. "A yi min bayanin aikinsa." "Ok ma." Da haɗaɗɗen turancinsa ya mata voice note na 1 minute 45 second. Ɗan murmushi ta yi ta fita da gudu tana neman earpiece. "Nashima, ɗan ban aron earpiece ɗinki don Allah." Hararta ta yi, kici mai da shi. Ba ta da lokacin musu da ita, ta san ta bar shi hanging yana jiran amsarta. "Ni dai don Allah na ce." Zarowa ta yi a jakarta ta wullo mata, "Aka lalata sai an biya, kuma mutum ya sai nashi don ba zan jura ba da aro ba. Shi ma na baki ne albarkacin na ari kayanki." Ita dai dukawa ta yi ta ɗauka ta fita da sauri, ta je ta maƙala earpiece ɗin a jikin laptop ɗin ta yi playing voice note ɗin nasa. Sun fi awa 2 suna chatting, kowa ya shagala da hira da ɗan uwansa tamkar dama can sun saba. Sun ma daina hirar ofis an koma na rayuwa. Nashima ta shigo ya fi sau uku tana ganinta tana murgine-murgine a kan gado. Tana wani irin smiling, fuskar ta fal annuri. In ta yi ta yi sai ta saka laptop ɗin a cikinta. A kan filo a gefenta ta tashi zaune ta kifa ciki. Kai daga gani ka san tana enjoying mood ɗin. Shiga na ƙarshe Nashima ta zo bayanta ta kalli screen ɗin wayarta. Ai kuwa tana ankara ta yi maza ta rufe murfin laptop ɗin, tsaki ta ja ta fizge earpiece ɗinta a jikin screen ɗin ta yi hanyar waje tana ƙunƙuni. Kallonta ta yi ba tare da damuwa ba ta ci gaba da abin da take yi. Sauka ta yi ta fara kwarara wa maman kira. "Mommy, Mommy." Da ta fara gyangyaɗi zabura ta yi sosai gabanta ya faɗi. "Menene auta? Ki dinga nutsuwa please. An kina kira na da taushi kar in samu heart attack." "Mommy, wai kin ga Nasirin kuwa? Ina faɗa miki akwai matsala fa." Dafa ƙirji ta yi, "Na shiga uku. Ina Nasirin ɗin?" Juyar da baki ta yi, tana can tana fama da laptop ɗinta, gaba ɗaya ta sauya fa. I don't know how and why. Kai alhamdulillah, ai ni haka nake so, ta daina tunanin ɗan iskan halittar nan, ta samu wanda zai building new life ɗinta. "Mom, new life fa kika ce?"
Matar da take da baƙin jini kamar ta sha hatimin jaɓa, ga ta can sama wani karen yana tsara ta, ita kuma wawiya ta shiga tana faman blowing off. Wullota da throw pillow ɗin hannunta ta yi, "Tashi ki fita, nonsense." Tsaf ta miƙe tana gyara zaman ɓingilar siket ɗin uniform ɗinta. Sannan ta rataye ƙatuwar school bag ɗinta. Ta zo ta raɓe su sai da ta kai ƙofa ta buɗe murya, "Allah ya baki haƙuri. Ni na ce ki kishi?" Da gudu ta bi ta kamar taɓaɓɓa, ita kuma ta zunduma da gudu ta fice. Hanna dariya ta fashe da shi, "Haba ƙawata, me haka? Yarinyar nan sai ta raina miki wayo. To kishi da ita kike akan Nurain ɗin?" Yarfa hannu ta yi cikin ɓacin rai. "God forbid. Kawai dai ina takaicin yadda yarinyar nan gaja da ita yake ƙoƙarin maida ta big babies. Often all wa ya sani fashi da makami yake. Ni in soyayya da shi, in je ya gurnuƙo sata a kama shi da ni, a bar iyayena da biya. Ran Hannan ne ya ɗan sosu, shikenan fata dai na gari lamiri. Wannan ba fata ba ne ko zargi, reality ne. Ta yaya fatararre da shi a cikin one month ya zama mai kuɗi haka? Gaskiya is questionable. Ni ban ma yarda kuɗinsa ba ne, kawai ƙuri ne. Shikenan mu bar maganar bi. Dizzy na komawa gida sai ga wayar Nuru. "Hello babe, fine bobo, ina yini? Lafiya, an ce kin koran ma wancan school ɗin one English teacher ɗinsu. Me yasa?" Dariya ta fashe da shi tana ƙyaƙyatawa. Har da hawaye tana tuno yadda ta ga mazantakar tasa ta tsaya car a wando. "Hadiza, ki nutsu ki mun magana ko in kashe wayata." "Bobo, kawai daga zai dake ni na ƙanƙame shi. Shi ne ya yi ta duka na. Shi ne fa wai ya yi zuciya ya bari." "To ki shirya, gobe zan mai da ki. Ki ba management haƙuri, ki amsa punishment ɗinki." "Tab, uban kuturu ma ya yi kaɗan. Wallahi ai bokon ba addini ba ne." "Ban gane ba, me kike nufi?" "Na fita." Dam gabansa ya faɗi, "Kin fita?" Ya maimaita marvelously. "Eh, kawai ka canja min wata makaranta." "To sanni ‘yar gwal, banki kika mai da ni? Dole ki koma school ɗin nan ko in biyo ki har gida in zane ki wallahi." "Auho, haka ku dama kuke. Na je Antibi ta so zane ni saboda kai, kai ma za ka zane ni saboda makarantan. Ku ba kwa dubawa ra'ayin mutane ne?" Shiru yayi yana ɗan meditating. "Ki huta, zan zo gidan mu yi magana." "A'a, kar ka zo, Hajiya ta fara saka mana ido. Kuma ma ina so in je in yi rijistar layina, wai za su kulle in ban yi ba." "To in kin dawo daga rijistar layin sai ki kira ni mu yi magana." To ta amsa masa da shi ta cire uniform ɗinta ta sauya zuwa na gida. Ita dai Hajiya ta zama speechless, ta watsa wa Hadiza na mujiya. Don tana fara mata masifa Nuru zai zo ya ishishire, gashi kyauta yake wa Hajiya sosai. Don haka ya samu muhallin ƙwarai a zuciyarta. Karfe 11 na safe shagon rijistar layi ta je, aikuwa a shaƙe yake tamƙam da jama'a. Sai kuma ta ga wasu suna juyawa, tambayar wata mata ta yi wai me yasa suke tafiya. Ba su da katin ɗan ƙasa, National ID card. To fa, sai da shi za a yi maka rijista ɗin? Eh, ko katin zaɓe. Dafa baki ta yi, ki ce ko za a rufe layin nan don ban da su. Raɓa ta matar ta yi za ta wuce, da sauri ta sha gabanta, "Hajiya, yi haƙuri. A ina zan samu katin ɗan ƙasan?" "Sakatariya mana." "To shi kenan, Allah ya baki haƙuri, na ga kamar kin yi zuciya." Ta wuce ta anan ta tari ɗan sahu ta ce ya kai ta sakatariya. Ya laɗifu, mutanen da ke wajen sun fi 200 kuma duk suna son a musu ne. Kutsawa ta yi tana tambaya, nan aka shaida mata sai dai ta zo ta dasa layi tun asuba, ƙila zuwa sati ta samu. Ƙwalla ne ya ciko mata, shi kenan za su rufe layina in daina fira da Bobo. Ƙarƙashin bishiya ta je ta zauna kan wani benci ta yi shiru kamar mumina. Kafa ƙwaƙwalwarta ta toshe, ta rasa gano mafita. Waigawa gefenta ta yi ta ga wani ɗan Fulani yana ta fama da biredi da Fanta. "Sannu ɗan Hillo, kai ko jibe ka, da ganinka daga jeji kake, me za ka yi da katin ɗan ƙasa? Kana da waya ne da za ka yi rijista?" Murmushi ya yi ya ɗan kwankwaɗi fantar hannunsa. "Zan je Saudiya ne, gashi tashin mu gobe kuma ana buƙatar takardun nan, kuma sun ƙi bari na in ga ogan wajen." Ƙur ta kashe sa da ido, "Za ka Saudiya? Ina shaidar ka fillo ban da ƙarya?" An ji sanyin lemo. Murmushi Bafulatanin ya ciro biza ɗinsa ya nuna mata, "Gashi ba ni kaɗai ba ne, da abokaina ma mu biyar." Karɓa ta yi ta kashe takardun da ido tana gwagwara haɗa Hausar bokonta. Sai kuma ta caɓa baki kamar wata gwana. "Kana ji ko ka bani tausayi, bari zan taimake ka, ina zuwa, biyo ni."
Gadan-gadan ta danna kanta ofis ɗin da mutane ta ga sun shiga. Ke tsaya ki bi layi, ina za ku ƙir kamar korarrun Fulani? Yi ta yi kamar mai hanzari, haba malam, daga babba fa muke, ni ba daɗewa zan yi a ciki ba, an aiko mu ne. Saudiya za mu, ga jirgin mu za ta tashi, ba mu da ID card. Sauri sauri ya shiga da su ciki yana shaidawa mai national ID card ɗin Saudiya za su a sallame su. Kallon uku saura kwata ya bi ta da shi, malam kar ka bi ni da ƙasƙantaccen kallo, in ba za mu samu ba sai a kai mu ofis ɗin gaba. Ina bizan? Ta so ta duburburce ta waiga ta ga Fillo lanƙwashe da hannu yana kallon dirama. Fillo, ina abin da suka tambaya? Bakin karɓa ba? Sosa ƙeya ta yi, af ka ga nashi afa, wallahi da yake nawa na baro shi a motar da aka kawo mu ciki, amma ga na ɗan uwana ku gani. Ta miƙa musu bizan ɗan Fulani, ai kuwa ba musu suka yi musu clearance komai ana zinɗansu. Irin yaran masu kuɗin nan ne birgi-birgi, ka gansu ka raina su a hanya, sai ka je neman alfarma gidansu ka sha mamaki. Ita dai wucewa ta yi suka ƙara bin wani layin da za su amshi takardan, nan ma mutane ne sun fi 100, ga yunwa na ƙwaƙularta. Don 12 har ta gota, gashi wajen is highly strict, har da ƙyallen police sun katange ba mai shiga. Tunkara ƙyallen police ɗin ta yi ta ɗage shi sama, ku shige, ta baiwa Fulanin umarni, ai kuwa suka wuce, ta yi jifa da ƙyallen ta bi bayansu kamar wata boss lady. Tsawa DPO ya daka mata, cak ta ja ta tsaya, amma ta ce su wuce ciki. Cikin ɓacin rai ya zo inda take hannunsa da ‘yar ƙota. Kewa ya baki izinin ɗagewa? Yi haƙuri, ban san na ƙetare muku aikinku ba. Wallahi Saudiya za mu, kuma in ba wannan jirgin mu zai tashi, amma an gama mana komai, karɓa kawai za mu yi mu wuce. To Hajiya, Allah ya tsare, a fito lafiya. Mamaki ne ishi manyan mutanen da suka dasu a rana tun sassafe suna kallo aka yi musu overtaking. Nan da nan aka sallame su suka fito, Fulanin na mata godiya, ita kuma tana musu godiya a ranta. Har za ta wuce DPO ya ɗago murya, Hajiya ina jiran tsaraba. Zamzam ɗinka har ofis ranka ya daɗe. A gate suka rabu, ta tari ɗan sau ya wuce da ita wajen rijistan. Tana zancen zuci, Saudiya ba, ga Saudiya na nan a min rijistar MTN. Har 2 tana zaune lokacin Nuran ya kira ta a waya yana son su haɗu. Kwatancen inda take ta yi masa, sai kuwa gashi. Daga ganin motarsa ‘yan mata suka fara raba idon son ganin mamallakin motar. Cikin batsa-batsanta ta miƙe ta buɗe gaban motar wajen mai zaman banza. Wani damshin AC gami da ƙamshin motarsa da na jikinsa ne ya doke ta. Lokaci guda ta lamshe ido ta faɗa motar da sauri ta zauna. My bobo, ka yi kyau, motarka gwanin ni'ima. Murmushi ya yi, wani zubin Hadiza ta ringa yin abu kamar doluwa, ko da yake ba laifinta ba ne, goyon Hajiya ne. Baby, ya dai an yi? Ina fa sai wulaƙanta ni suke, ga yunwa ina ji, har yanzu ban karya ba. Ya salam, sorry baby na, mu je in kai ki ci abinci sai mu dawo a yi miki ko? Gyaɗa masa kai ta yi a hankali ya yi wa motar ki za su bar wajen. Oh wait, dakata, ba za a min kallon 'yar iska ba in aka gan mu da kai? Ko ɗaya, ya faɗa da buɗaɗɗiyar zuciya ba tare da ya damu da shirmanta ba. Kuma ba zan ɓata maka gayanka ba, jibe ni fa banza da ni. A haka na ganki nake son ki, kuma kin fi min sibi a raina. Ta washe watsatsin haƙoranta kamar an yi ɓarin masara a titi. E mana. Suna hira har wani Top One restaurant. A cikin turarensa da ke aljihun mota a jere ya ɗauko wani Arabiyan ya ba ta ta fesa. Ya sa ta gyara rolling ɗin veil ɗin abayarta, sannan ya ce ta ajiye tarkacen hannunta ta ɗauki wayarta kaɗai. Bata Musa ba don tun kafin su shiga yanda ta ga wajen ko ina gilasis ta ji ta tsure. Bayansa ta ringa bi har suka shiga. Rukunin wasu kujerun da ba kowa suka zauna. Yana amsa waya a haka waiter ɗin ya zo ya kawo list ɗin abin da suke da shi. Saƙale wayar ya yi a kafaɗa ya matse da kuncinsa ya fara tick ɗin wanda za su ba su, sannan ya ci gaba da wayarsa. Ita kuma Hadiza da ta gama tsumewa a wajen jawo wayarta ta yi ta shiga latsawa. Tunda suka shiga bi da ke zaune next table da su ita da saurayinta ranta duk ya ɓaci. Ta rasa dalili, ta tsani Nuran, sai addu'a take yi kar ya yi rawar ƙafa a gaban wanda za ta aura ya kwafsa ta ce tana yarda da gajojin layi na lulata ya ce ya fasa aurenta. A hankali ya sauke wayar a kan tebul ɗin da suke, yana lura da idanuwar bi a gefensu. Ɗan matsan Hadiza yi kaɗan, Princess, ya wajen ya yi miki ko mu sauya wani? Dizi tsabagen tsurewa da wajen da ta yi ta kasa ba sa amsa, sai gyaɗa masa kai kawai ta yi.
Alamun e, ɗan murmusawa ya, "Kina da kyau, I like your passionate attitude, love you more." Murguɗa masa baki ta yi, "Af, ai dai na fara jin Turanci." Ta saka hannu za ta ɗauki fork ɗin gabanta, da sauri ya warce, "Oya, me na ce?" Dariya ta fashe da shi mai ƙara, ba sai na gaya muku dariyar Hadiza ba. Ta rufe fuska irin ta ji kunyan nan, "Ai dai na ji kawai." "To faɗin ji." Tuni attention ɗin kowa ya dawo kansu, ba wanda bai san sun shigo ba, ciki har da Bi da saurayinta. Rarraba maganarta ta shiga yi, ka ce ne kawai, sai ta daɗa fashewa da dariya ta turo baki. "Ni dai ka bani cokali na, yunwa nake ji." Miƙa mata yi daidai sanda saurayin Bi ya ƙaraso gabansu. Bi na bayansa tana kumbura, "Oga sir." Mutumin ya faɗa yana washe baki yana miƙo ma Nuren hannu. Nuren kallon Dizi ya miƙa mata cokalin, "Na bi ki bashi." Tana jinjina kai ta warce cokalin. Buɗaɗa fara'a sai, "Ah, the great manager. Oga, ashe kuna shigowa irin wannan wajen?" Sun koyar da kai Nuren ne irin na munafukai. "I remain humble." Harara Bi ta shiga wullawa Dizi wadda tsarguwa bai barta ta san wace ce ba. Suna haɗa ido ta ji abincin da ta kai bakinta yana neman sa ta ta ƙware. Tari ta soma yi tana bubbuga ƙirji, da sauri Nuran ya tsiyaya mata ruwa ya miƙa mata. Karɓa ta yi ta ɗan sha tana godiya. "Anty Bi, ke ce? Bismillah." Tsaki ta ja ta kalli manaja. "My, can we move on?" Washe baki ya yi, "Love, ku gaisa, ga abokina nan da nake yawan baki labari." Taɓa baki ta yi ta ɗaga masa hannu kamar irin bata taɓa ganinsa ba. "Oh, hi. Madam to be insha Allah." Jinjina kai Nura kamar bai damu ba, amma deep inside yana jin kamar ya makure manajan. "Oh really? Kun fa dace sosai. Ku zauna mana, ko kun fito ne? Muna kan hanya ne dama, amma dole mu accepting invitation ɗinka." Ya ja kujera ya zauna, ba yanda Bi za ta yi ita ma ta zauna suna kallon juna ita da Hadiza. Tana wurga mata matsiyacin kallo. Duk Hadiza ji ta yi abincin ya ginshe ta, kawai sai ta ɗauki wayarta ta kama dannawa. Manaja nuna Hadiza ya yi, "Zabi, right?" Jinjina kai Nuru ya yi alamar e, amma duk ya ji bai son magana, kallon Bi da yake a gabansa kawai tada masa da more feeling of love toward her yake yi. "Bari a kawo ice cream ko?" Nura ne ya yi magana da maƙoshi. Sai ka lura da kyau za ka san mood ɗinsa ya sauya. "No, ni na ƙoshi, ka tashi mu je mai, ana jira na fa." Sallama suka yi suna jaddada wa juna sai sun yi waya. Suna fita shi ma Nuru ya miƙe, "Oya mu je." "A'a, ban gama ba." "To zan tafi in barki a nan." A sanye ta miƙe suka fita tana jin ta ba daɗi. A mota Bi kallon saurayinta ta yi, "My champ, waye wannan abokin naka? Ni ka taɓa min taɗinsa ne? Kin tuna wannan young billionaire da na baki labari? An mutu an bar masa biliyoyin daloli a banki, har ya yi min kyauta wanda da shi ne ake gina min ƙaton plaza a can. Yes, na tuna. To ai shi ne." Dafa ƙirji ta da sauri, "Wane, Nurun? Waiter ne fa a very month back a wani local wajen siyar da abinci. Ya za a ce ɗan arziki ne har haka, ko dai baka gane shi ba ne? Zai yi ba saje yi." Tsaki ta ja ta kalli manaja tana jin wani tsanarsa na kama ta da bai yi kuɗi ya fi Nuru ba. A gefe guda tana jin haushin kanta da ta yi rejecting Nuru. "Sauke ni a nan." "Oh baby, why this mood swing?" "Ka sauke ni a nan na ce, ina buƙatar zantawa da zuciyata." Za mu dakata a nan cikin shirinmu na yau, sai ku tara a shirinmu na gaba cikin wannan ƙayataccen littafin naku mai suna Gwauro Ba a Baka Amanar 'Yar Budurwa, wanda Ummu Afnan ta wallafa. Muna godiya masu saurare.